Yau gabar da za mu tashi, Arrayyanu lissa'imin. Za ka ga ana sa wa mutane suna Arrayyan. Suna ne lahu aslun, yana da asali domin suna ne na wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna. An gane wannan ko? Arrayyan, sunan wannan ƙofa Arrayyan. Ita wannan ƙofa, ƙofa ce kaɗai ta masu azumi. Ka iya cewa ita ce VIP ta filin alkiyama. Ko ba haka ba? Ka san yanzu idan ana biki sai a ware wata ƙofa a ce wai wannan ƙofa sunanta VIP, ba kowa zai shiga ba sai wane da wane. Haka na ake yi ko? To idan an je lahira ma akwai waɗanda suke VIP, amma a can ba girman jiki ba ne, magana ce ta imani da addini. A nan in ka ji an ce wane VIP, to mafi yawa mukami ne ake magana, ko dai na gwamnati ko kuma wani yanayi. Amma a lahira me ka zo da shi na aikin ƙwarai? Allah ka sa muna cikin wanda za su amfana. Akwai wata ƙofa da ake ce Marayyan, kamar yadda aka samu hadisi daga Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya samu daga annabi yake cewa inna fil jannati baban, lallai a cikin aljanna ko ta ƙofa ta musamman ce, yuqalu lahu Arrayyan, ana kiran wannan ƙofa Arrayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama, ta wannan ƙofa masu azumi za su shiga. Idan 'yan aljanna sun zo suna shigowa nan, sai a ce nan kadai ga masu azumi ne, azumin nafila, azumin farilla, tsayawa kan ibadar azumi. Ta nan ne masu azumi za su shiga ranar tashin alkiyama. La yadkhulu minhu ahadun gairuhu, babu wani wanda za a ba dama ya shiga ta wannan ƙofa banda masu azumi. Su kadai ne ake ba su dama su shiga ta cikin wannan ƙofa, wannan a ranar tashin alkiyama. Fa idza dakhalu ughliqa, suna shigewa sai a rufe ƙofar, a jawo ƙofa a rufe. Wanda za su shiga sun gama shiga, yanzu an riga an rufe. Falam yadkhul minhu ahadun, bayan su babu wanda zai sake shiga, an riga an gama. Yanzu don Allah wannan mutum ba zai tsaya wa kanshi mai kuke cewa kiyamul laili ba? Ko dan wannan kaɗai ba ka kama yawan azumi ba, musamman wanda Allah ya ba su lafiya. Akwai wanda Allah ya ba shi lafiya yana iya azumi, akwai wanda baya da ƙarfin lafiyar da zai azumi. Ana gane wannan ko? So don haka in sun shiga sai a rufe, babu wanda zai sake shiga, daga su an gama. Fa idza dakhala akhiruhum ughliqa, idan mutum na ƙarshe ya shiga sai a jawo ƙofa a rufe. Wannan wuri ne na musamman. Wa man dakhala shariba, wanda ya shiga zai sha abin da ake sha. Wa man shariba, wanda ya sha, lam yazma abadan, har abada bai ƙara kishi. Yanzu ba kana jin kishirwa ba, ka sha ruwa a rana, ka sha lita kaza, ka sha wannan, ka siyo ruwa. To idan ka shiga wannan ƙofa ba za ka ƙara mayin kishirwa ba bare ka sha ruwa. Ana ganewa? Wallahi jama'a, ko duniya ne aka karrama ka sai ka ji daɗi, bare a filin alkiyama. An gane wannan? Akwai wata gayyata da muka je babu dadewa. Gayyata ne za mu yi wa'azi tare da malaminmu Sheikh Kabiru Haruna Gombe da kuma sauran alarammomi. Lokacin da muka je, biki ne na manyan mutane. Muna gane wannan ko sosai. To an gayyace mu ne masu wa'azi na ɓangaren abin da ya shafi walima aure. To lokacin da aka zo za a ci abinci, akwai wani ɗaki da na ga an ware iya mutum kamar 10 za su iya shiga. Haka ne. To in ka ga iya waɗanda aka sa daga mu huɗun nan su yan wasu ɗaiɗaikun mutane. Don wani guda ɗaya har ina ce mushi ya ɗan buɗe min lemun nan, hannuna da ɗan maiƙo. Sai malai ce mun tun da azuna kana sa shi aiki, ka san wane ne? Da ce a, ya ce to wannan wane kenan. Kuma shi sai ya karɓa ya buɗe.
Ban taɓa sanin waye, dan duk wanda kaga an bari ya shigo wurin nan, to na yaran naku ka san wani ƙwaro ne, saboda tsari na yadda abubuwa yake na tsaro, duk inda aka shiga dole a yi taka tsantsan yadda ƙasa ta koma. Amma mun gane wannan ko? Waɗanda suke wannan wurin kwata-kwata mu 10 ne, daban ne. Duk wanda ya zo fa mutum ne da aka gayyato aka kawo, amma an ware wasu khasatul khassa. Da mun fahimci da ina so mana misalin ko a nan duniya a ce an ware ku don wata sharrafawa, ai wani abu ne babba. An fahimci magana? To wannan fa duniya kenan. Dan uwanka mutum, ina ga lahira aka zo Allah ne ya ware ku. Ban san ko jama'a kun fahimce ni ba. A ce nan lahira ne, Allah ya ware ku ya ce wannan nashi ne. Duk shekara ana zuwa aikin hajji, akwai waɗanda sarkin Makka yake ba su package na aikin hajji. Wani ɗan Najeriya da aka bashi ce kai, ai bai taɓa komi, su za su yi maka tun daga filin jirgi, kai rigar da za ka yi aikin hajji haramin, maimakon ka je Saudiya ka samu, nan sako ta za a jirgi a kawo maka har Najeriya. Ana ganewa? Ku baƙi ne na sarkin Makka. Kowane mahajjaci ai baƙo ne na sarkin Makka, tunda shine mai ƙasa. Amma yanzu ku wasu ne wanda ya ware ya gayyato musamman daga ƙasashe. Wannan a duniya kenan. To jama'a, duk misalin da yadda za a yi maka dan ka gane cewa Allah ya karrama ka a lahira, a ce an shiga aljanna, a aljannan ma ƙofar ku ta daban ce, ƙofar ku ta musamman ce. Wanda Allah ya bashi dama da iko ya zama cikin masu azumi, ya yi ƙoƙari ya zama. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu watan Ramadan. Shi yasa Allah da kansa ya ce shi kaɗai san mai azumi. Mutane da yawa wallahi ba su azumi. Ana ganewa? Wanda yake da ɗan saura ne ma zai gudu ƙasar Turawa, ya gudu ƙasar Turai ya ƙi yin azumi. Amma wani a nan ƙasar kuna azumi kuna galabaita, bai iyawa, imaninsa bai kai ya haƙura da abinci ba. Don haka ana azumi yana cin abinci a kaikaici. Saboda shi azumi babu wanda ya san waye kai azumi. Shi yasa ka bar bawa da Allah, idan ya ga dama ya je ya sha ruwan mana. Ba Allah ne ya ce ya haƙura da ruwan ba? Ba Allah ne ya ce ya haƙura da abinci ba? Ba Allah ya ce ya haƙura da sha'awarsa ba? To in ya ga dama ya wa Allah biyayya, ko ba haka ba? In bai ga dama ba, ya saba wa Allah ya je yi. Ai Allah yana kallon kowa. Babu wani abin da za ka yi a cikin wani ɗaki ko wani bayi ko wani lungu face Allah yana me? Yana sane da kai. Da haka ƴan uwa, wannan ƙofa ta Arrayyan ta cikin aljanna, muna cikin waɗanda za mu shige ta insha Allah. Allah ka sa mu dace. Fadlu shahri Ramadan, falalar watan Ramadana. Ramadan ko shahru khairin wa baraka. Ramadanu shahri khairin wa baraka, wato wata ne na alkhairi da albarka. To rubutun ya ci kurkuɗe. Habahu Allahu bi fada'ila kathira, Allah ya cika shi da falaloli masu yawa, mubayyinatin, ga sunan an yi bayani, kal'ati, ga sunan tafi. Allah ya cika wannan wata da falaloli masu yawa, ga sunan ma biye. Bari ka ji falalan watan Ramadan. Falala na farko, shaharul Qur'an, shine watan Alqur'ani. Menene shirinka game da Alqur'ani a watan Ramadan? So nawa kake so ka yi sauka a watan Ramadan? Ana ganewa? Duk damuwarka, ka zauna ka sauke Alqur'ani, ka yi tawassuli da wannan aikin, ka gaya wa Allah buƙatarka. Ba za ka yi haka ba sai Allah ya baka mafita. Ba za ka yi haka ba sai Allah ya baka mafita. Don haka watan Ramadan wata ne na alkhairi da albarka. Allah ta'ala ya cika shi da falala da dama wanda ya yi bayanin su, ga sunan tafi. Na farko dai shaharul Qur'an ne, bi ma'ana anzalallahu azza wa jalla kitabahul majid hudan linnasi. A watan Ramadana ne Allah ya saukar da littafinsa Alƙur'ani a matsayin shiriya ga mutane. Muna ganewa? Littafinsa mai girma shine Alƙur'ani, wanda shifa'un ne lil mu'minin. Alƙur'ani waraka ne ga mu'minai. Duk abin da ya dame ka, in an karanta Alƙur'ani za a samu waraka. Idan sihiri aka yi wa bawa, in ya karanta Alƙur'ani sihirin zai warware. Idan wani tsafi ne.
Idan wata damuwa ne, duk mutumin da ya shiga damuwa, in ya karanta Alƙur'ani, Allah zai yaye masa. Jama'a, muna ganewa? Wani abin duniya ya dame ka ko ya dame ki ko wani damuwa, sai ka buɗe Alam Tara Kaifa zuwa Nasi kai ta karantawa, Sabbi zuwa Nasi kai ta yi, in nan ka iya. Idan Suratul Baqara ka iya, idan Suratu Ali Imran ka iya, duk inda ka iya cikin Alƙur'ani sai ka yi ta karantawa. Muna ganewa? Yawan karanta Alƙur'ani yana bayuwa zuwa ga samun waraka, abin da ke zuciyarka sai ya wuce, ka manta da shi, kamar ma baka da damuwa. Wa bayyana sabilar rashad, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya shi Alqur'ani. Wa yubayyinu sabilar rashad, kuma Alqur'ani yana mana bayanin hanya madaidaiciya. Fi lailatul qadari, a cikin lailatul qadari, min shahri Ramadan alkhair, a watan Ramadan na alkhairi, cikin watan Ramadan lailatul qadari take. Qala dhul arshil majid, ma'abocin al'arshi mai girma yake cewa: shahru Ramadana, watan Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a ciki, hudan linnasi, don shiriya ga mutane. Watan da Allah ya saukar da Alqur'ani a ciki don ya zama shiriya ga mutane. Wa bayyinatin min alhuda wal furqan, Allah kuma yayi bayani na shiriya da ainihin rabe-rabe. Ana ganewa? Allah yayi bayani na shiriya da ainihin fayyacewa ko tantancewa. Sai Allah ya ce: faman shahida minkum shahara, wanda ya samu ganin watan Ramadan, falyasumhu, ya azumci shi. Wanda Allah ya kai shi watan Ramadan, ya yi ƙoƙari ya yi azumi a cikin wannan wata na ainihin Ramadan. Wanda Allah ya ba shi iko ya kashi ne wanda ya halarci shi, ya samu ganin watan. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Ramadana ya rage saura watanni kamar 6, kullum addu'a su: Allah ya kai su watan Ramadan, Allah ya kai su watan Ramadan, Allah ya kai su watan Ramadan. Jama'a, muna gane wannan? Kullum addu'a su kenan, Allah ya kai su watan Ramadan. Faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda Allah ya sa ya ga watan Ramadan, ya azumci shi. Wa alam akhi, barakallahu fik, ka sani ya kai dan uwa, Allah ya maka albarka, ka sani cewa anna wasfa shahr Ramadan, wato siffanta watan Ramadan da aka yi, bi annahu unzila fihi alquran, cewa an sauke Alqur'ani a ciki, wa bina ma ba'dahu alaihi bi harfil fa, a bayan abin da ya biyo sai aka sa harafin fa, allati tufidu ta'lil, wanda tana fa'idantar da kai dalilin da yasa aka yi wancan abu na baya. Bi ma'ana, ita wannan fa a wani ƙauli ana kiranta fa as-sababiyya, fa ce as-sababiyya, tana faɗa maka dalili. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Sai Allah ya ce faman shahida, an gani ko? Wannan fa'un din tana nuna maka dalili. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda yufidu bi tariqatil iman ila al-illa. Wannan yana nuna maka dalili kenan da yasa, ai anna sababu khiyari Ramadan, dalilin da yasa Allah ya zaɓi watan Ramadan, liyakuna shahra sawm, dan ya zama watan azumi, huwa inzalul Qur'ani fihi, shine sauke Alqur'ani ciki, saukar Qur'ani cikin sa. Jama'a, muna gane wannan? Allah ya zaɓi watan Ramadan a yi azumi. Ai kaga watan Ramadan ba shine watan ɗaya a musulunci ba, ba kuma shine watan 12 ba, wata ne na nawa? Wata ne na tara. Ana ganewa? Shine watan tara. Amma me yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi watan Ramadan don a yi azumi a cikinsa? Domin a cikinsa Allah ya sauke Alƙur'ani. To tunda a cikinsa Allah ya sauke Alƙur'ani, sai ya sarƙa mu, ya rataye zukatanmu da me? Da Alƙur'ani. Wata ne da ake ainihin ayyuka na ibada, yawan karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, yawan darussan Alƙur'ani, su tafsiri da sauransu a cikin watan Ramadan. Sannan yawan ciyarwa da taimakawa talakawa da waɗanda ba su da shi, da taimaka musu da abinci a cikin watan Ramadan. Muna gane wannan ko? Akwai bayin Allah waɗanda suke aikin alkhairi lokacin watan Ramadan. Wani a rana yana ciyar da mutum 10, kaga kamar yayi azumi 10 a ranar. Wani a rana yana ciyar da mutum 50 a watan Ramadan. Wani a rana yana ciyar da mutum 100. Muna ganewa? Wani yana ci da mutum 100 a watan Ramadan. Wanda ni na san mai ciyar da mutum 100. Ana gane wannan? Duk azumi, duk rana bayan azuminsa fa sai ya ciyar da mutum 100, abincin mutum 100 za a yi. A ba da abincin nan ga mutum 100. Mutum 100 da ake ba su abincin nan, ka ce zawarawa wanda mazaje suka rasu, marayu da waɗanda suke ci da ƙyar, haka za a ware mutum 100 a ba su abinci cikin watan Ramadan. Kaga in ba watan Ramadan ba, ina mutum zai samu aikin lada mai nunkin banunki irin na wato watan Ramadan? Don haka shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, wanda Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu, ya azumce shi. Bayan azumin wanda shine asali, karatu alqur'ani, qiyamul laili, al-infaqu fi Ramadan, ciyarwa da taimakawa wayanda suke ainihin mabukata. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu taimaki wasu a Ramadan. Allah ka sa mu ma za mu taimaki wasu. Ka ɗora wa zuciyarka cewa kana so ka yi taimako a Ramadan, ba wai kana jira a baka ba, a'a. Shi yasa a ƙasashen Larabawa wani ƙaramin aiki yake yi, ɗan okada ne, wani kuma mai keke napep, wani kuma taksi yake tukawa, amma zai yi wata guda ko zai yi shekara guda yana adashe, ba dan ya kwashi kuɗin ya shiga kasuwa ya sai kayan sawa ba, a'a, in ya kwashi wannan adashe zai siyo abinci ne da Ramadan yana raba wa mutane cewa kai wani ga abinci, wani ga abinci. To kaji abu na biyu a wannan wata na Ramadan. Ina ga ko wannan gaba za a tsaya saboda mu tashi ainihin gaba muhimmiya. Ana ganewa ko? Mu tsaya a wannan gaba. Idan Allah ya kai mu karatun gobe, sai mu tashi akan gaban yanda ake ɗaura shedanu a cikin watan Ramadan. Duk wanda kaga ya ƙetara, ya yi shedanci ko wani saɓon Allah a cikin watan Ramadan, to fa shi ya ga dama, ba wani shedanin da ya zuga shi, shine shedanin kansa. Muna roƙon Allah azza wa jalla cikin falalarsa Allah ya kai mu watan Ramadan. Allah ka faɗaɗa rayuwarmu mu kai watan Ramadan. Allah ka kai rayuwarmu watan Ramadan. Idan mun kai wannan wata na Ramadan, ya Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi a ciki. Allah ka sa muna cikin masu lafiya da za mu yi azumin wannan wata. Allah ka sa muna cikin masu arziki da za mu ci mu sha mu ciyar da wasu a cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su yi ibada ta ƙiyamun laili a wannan wata. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu halarci halka-halka ta zikiri a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka faɗaɗa rayuwarmu mu kai watan Ramadan. Allah ka karɓi ayyukanmu na alkhairi. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya tana cikin wani irin hali. Allah ka zaunar da ita lafiya. Abin da zan rufe da shi tsokaci ne kafin a ji cikakken saƙo. Akwai wani da aka samu, wani Zidane, wani ɗan kudancin Kaduna, wani Kirista ne ɗan kudancin Kaduna. Idan za ku iya tunawa, an yi rikici a lokacin nan a kasuwan magani. A rana ɗaya an kashe mutane, lokaci mutanenmu sama da mutum 66. Wannan mutum aka kama shi a matsayin wanda shi ya wannan aikin jagorancin kashe bayin Allah. Bayan an kama shi, aka yi ta kai shi kotu tun daga wancan lokaci. Yanzu kotu ta kama shi da laifi, an yanke masa hukuncin rataya. Amma 'yan uwansa Kirista sun fito suna ta rubuce-rubuce cewa a sake shi, bai kamata a kashe shi ba. Da yawa ina faɗa mana wannan, wallahi Musulmi da Kirista dukkan mu sai mun ji tsoron Allah.
Duk mutumin da aka samu da laifi, a hukunta shi, ƙasar nan ta zauna lafiya. Idan musulmi aka kama yana da hannu cikin kashe mutane, kada a ɗaga masa, a hukunta shi. Wannan shine abin da muka faɗa. Idan Kirista aka kama, kada 'yan uwansa su zo kare ƙarya. Wallahi ina gaya muku, ni da nake magana ko, in dai aka samu musulmi da kashe mutum ɗaya, wallahi ba zan goyi bayansa ba. Wallahi al'azim, in aka samu musulmi ya kashe mutum, tabbas gashi an kama shi, ba zargi ba, domin kisa daban, zargi daban. Kaga wannan hukuma ba wasa bane, an yi bincike, mutum 66 aka kashe a lokacin, rana ɗaya kuma lokaci ɗaya nan Kasuwar Magani. So bai kamata ba, wato wannan jan hankali ne, hada wasu musulmai, jan hankali ne cewa mu saba da yadda da hukunci. Allah ya saukar da hukunci ne fa dan a daina laifi. Idan ba a yi hukuncin ba, gobe wani zai yi. Kuma waɗanda aka kashe wa 'yan uwa, me zai zo a zuciyarsu? Tunda idan mutum ya yi kisan kai, ya yi ta'addanci, ba za a yi masa komi ba, ni ma bari in yi, ba shi ne ba? Kaga wannan zai haifar da fitintunu su ta ci gaba. Yau kalle inda muka samu kanmu. Ƙoƙari muke yi, musamman arewan nan, a taro kanta. Shi yasa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara wa Umar yadda, ya ce da za a samu mutum 100 ishtaraku fi qatl rajulin wahidin, su haɗu su kashe mutum ɗaya, Umar ya ce laqataltuhum jami'an. A wata riwaya ya ce da za a samu wani gari, garin gaba ɗaya su haɗa kai su kashe mutum ɗaya, ya ce wallahi duk sai na kashe su. Me yasa? Saboda a zauna lafiya. Wannan ƙasar muna neman mu zauna lafiya, kuma hanyar zaman lafiya, kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce walakum fil qisasi hayatun. Allah ya ce in dai kuna so ku rayu, ku riƙa yin ƙisasi, ku riƙa yin ƙisasi. Yanzu idan da za ka aje wannan mutum ka tambaye shi, don Allah, tsakaninka da Allah, me ka amfana da shi da ka raba mutane 66 da rayuwarsu? Tunda kai ne jagora, me za ka amfana? Me za ka cimmawa? Haka mu kullum muna kira ga hukuma kada ta saurari surutun masu surutu ko maganan masu magana. Duk wanda ya tabbata ya yi ta'addanci, ya jagoranci an yi ta'addanci, an kashe mutane, kowane ne, kada a raga masa, a hukunta shi gwargwadon abin da dokar ƙasa ta tanada. Matuƙar ba a hukunci a ƙasa, babu yadda za a yi wannan ƙasar ta zauna lafiya. Da wannan muke ainihin kira ga hukumomi cewa a ɗauki matakin da ya dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi